Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Musa Sada. An haife ni a garin Katsina. Na fara karatu na ɓangaren addini gaban iyayena da yayyena. Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan nan na tafi makaranta ta ilimin addini, na yi karatu gaban Malam Iliya a nan baya Jiddarar Jihar Katsina. Bayan nan na tafi Madrasatu Sabilu Sa'ada, inda na yi karatu na addini a nan. A yanzu haka ina karatu gaban malami na Malam Abdulrashid Abdullahi Saulawa. A ɓangaren boko kuma na yi karatun primary school a Police Children's School Katsina, dan inda na fara tun daga farko har zuwa gamawa a nan na primary school. Bayan na tafi Government Science Secondary School Dutsen Ma, inda na yi karatun senior secondary school daga aji 1 har zuwa aji 6. A bayan ne na tafi Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda na yi diploma in civil engineering. Bayan na gama, yanzu haka ina karatu a Jami'ar Alƙalam University Katsina, inda nake karanta BSc Economics. A baya da ina yin harkan takalma, ina saro takalma daga Kaduna ina kawo su Katsina in sayar da su. So na samu dama, wata tana neman wanda za ta aika, ta yi cake, tana buƙatan wanda zai raba mata. Na yi mata tagging Continental Delivery. Lokacin bai responding ba, ta yi min DM cewa ba ta same shi ba. Sai na ce to ni bari in zo in yi mata. Da ta ce to shikenan in zo. Na ce mata ba ni da registration, ta ce ba wani abu, in dai zan iya kai mata abin da take so ba matsala. Na zo na rarraba mata shi. Daga lokacin duk in ta samu aiki, in za ta yi aiki, za ta neme ni in zo in raba mata. Idan na raba mata, duk wanda je zai tambayan zan zo in kai mishi ma in yayi wani abu ko zai aikan, sai in je sai in yi mishi wannan. Bayan nan ne sai na fara tunanin to bari in zo in maida abin ya zama sana'a. Na zo na registration da Corporate Affairs, na samu shaida cewa an bani dama in yi aiki. Na zo na buɗe social media handles, ina yi da kaina a lokacin. Bayan lokaci abubuwa suka fi ƙarfi na, ana buƙatar services ina fiye da yadda nake iya badawa. Dole in gayyaci wa'insu su shigo cikin harkan. Nan ne na fara tunanin ta ya zan bunƙasa shi in dinga ba mutane wannan abun, wannan services ɗin da suke buƙata daga wurina. Sai na fara tunanin bari in gayyato wa'insu. Na zo na samu na siya mashin, na haɗa shi, na ɗauka ma'aikata ga waɗanda su dinga min aiki, masu receiving calls, na ɗauka rider, na ɗauka desk officer. Hakan na fara har zuwa inda muke yanzu. So wannan harkan delivery service kamar namu na Pinnacle Delivery Service, harka ce ta dako, kai saƙo da an so saƙo a kai shi inda ya kamata, shine harkan delivery service. Kamar a kamfaninmu na Pinnacle Delivery Service, da ka yi reaching ɗinmu, ka same mu ko ta social media handles ko ta waya, kiran waya, za mu zo za mu ɗauka za mu kai maka shi inda kake so. Kuma insha Allah za mu kai shi ba tare da wani matsala ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Haka muke gudanar da ayyukanmu. Kuma ina sanar da mutane cewa muna da insurance da ke covering abunmu. Idan ka ba mu aikenka, idan dai sakaci ya faru daga wurinmu, to kai asara ba za ta hauka ba ko ta kwabo. Mu za mu ɗauka asarar nan, wanda insha Allah ba ma a samu, ba mu cika samun irin wannan ba. Amma muna ba da tabbas cewa idan dai daga wurinmu ne, ba za a samu wani matsala ba. In dai ka yi booking on time, ka saka lokaci, ka ba da address wanda za a kai mawa ya ba da haɗin kai, to za a kai shi ba tare da wani matsala ba insha Allah. Ga masu ƙananan sana'o'i, masu small small shops na cikin gidaje, wani lokacin ba za ku iya samun ku kai ma customers ɗinku ba. Customers ɗinku ba su iya ajiye abubuwansu ba su zo. So Pinnacle Delivery zai iya zuwa, mu zo mu ɗauka saƙonku, mu je mu rarraba ma customers ɗinku cikin farashi mai sauƙi insha Allah. Baya ga nan, idan kana son a siyar maka abu a cikin garin nan ko ma wajen gari, duk abin da kake so za ka yi contact ɗinmu, za ka turo mana list ɗin abubuwan da kake so. Idan ma kana da specific supermarket da kake son a siyar maka abu, za mu je, muna da ƙwararru a wannan fannin, za su je su siyar maka shi su kawo maka insha Allah. To muna da partnership da kamfanuka daban-daban a jihohin da ke Najeriya. Idan muka anshi saƙonka, za mu tura wa partner ɗinmu da ke wannan garin wanda muke aiki tare da su, su kuma daga can za su ɗauka su kai maka har inda kake so ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan nan kuma muna yin abin da ake ce ma pay on delivery. Ka siya abu, wa'insu ba za su yarda da kai ba in kana sana'a ta yanar gizo.
Wani ba zai yarda da kai ba, zai aminta ba ya baka kuɗin shi. Amma idan kana da Pinnacle Delivery Service, za mu ɗauka, za mu kai maka. Idan mun je, za mu ansa maka kuɗinka, mu tura maka insha Allah. Technology yana taimaka mana sosai. Muna amfani da social media wajen tallace-tallacen mu, muna amfani da social media wajen ansa saƙo idan ana iya ba mu order ta duka wannan social media handles da muke amfani da su. Sannan mun ba riders mu horo na musamman akan yadda za su yi amfani da Google Map. So riders mu suna da horo na musamman akan yadda za su riƙe muku kayan ku. Idan akwai hanya mara kyau inda za su kai shi, suna ƙoƙari su deviating wannan hanyar, su samu hanya mafi sauƙi, mafi kyau da su kawo muku kayan ku. Sannan sun iya riƙe muku kayan ku yadda ya kamata da arranging ɗinsu, har cake ɗinku za su iya su jera muku toppers ɗinku ba tare da an samu matsala ba insha Allah. So normally customers ɗinmu muna samun su ne through referrals. Ana referring ɗin mutane daban-daban. Idan mun maka aiki ka ji daɗi, wata rana za ka gayyato wani ka ce, "To, ka zo, ga wannan zai iya maka aiki kaza." Sannan kuma muna bin su, muna talla da kanmu, muna zuwa mu samu mutum in mun mashi aiki, mu zo mu ba shi katin mu cewa muna buƙatan, idan yana buƙatan services ɗinmu, ya dinga gayyatar mu, za mu zo mu yi ba shi irin wannan services ɗin. Sannan kuma muna da social media handles, muna a Twitter, muna Instagram, a Facebook, a WhatsApp, a TikTok. Dukan mu in ka same mu a wannan wuraren, zaka iya placing order ka, kuma muna samun customers daga wannan wuraren insha Allah. So challenges da muke facing a cikin wannan harkan shine at times zaka ɗauka saƙo daga wani wanda ka ɗauka, zaka yi magana da wanda zaka kai mawa, sai bayan ka je mishi inda ya ce ka kawo mishi, ka nemi wayan shi, maybe ya saka do not disturb ko wayan shi a kashe, ko kai ta kira bai ɗaga ba, wanda sai bayan ka tafi ka ɗauki wani aikin, sai kuma ya dinga neman ka, ka zo ka kawo mishi saƙon shi. Su ne manyan challenges da muke facing a cikin wannan harkar tamu ta delivery services. Shawara na ga mutane, sauran mutane, shine cewa shi ko mai za ka yi, dole ka jajirce. Akwai buƙatan ka jajirce. Kamar wannan harkar tamu akwai wahala. To jajircewa shine ka jajirce, ka yi addu'a, ka ga taimakon Allah a ciki insha Allah. So experience ina a cikin wannan harkan shine duk abin da kake so ka samu a rayuwa, dole sai ka jajirce mishi, dole sai ka jajirce. A wannan harkan tamu wani zai iya cewa ai muna samun kuɗi ne a sauƙaƙe, muna samun kuɗi a sauƙaƙe, wanda ba haka ba ne ba. Mun sha wahala, mun sha wahala kafin mu zo nan. A times za a kira ka kana aiki cikin ruwa, cikin rana, cikin zafi, cikin sanyi, haka dai zaka fita ka yi aikin nan, ka yi serving mutane don ka sustaining business ɗinka. Baya ga nan akwai wa'insu wa'inda zaka ga mutane daban-daban ne. Wa'insu suna da mu'amala mai kyau, wa'insu kuma mu'amalan su sai a hankali. Ni ɗin nan akwai yarinya da ta buɗe baki ta zagan wadda ni na san na girme ta, amma dai duk da cikin harkar nawa ne, so na share kawai shi kenan, mun ci gaba da neman abincinmu. Allah ya sa mana albarka a ciki. So babban nasaran da na ci, ba abin da yake mun farin ciki kamar in ga wani yana cin abinci a ƙarƙashin abin da na initiating. So wannan abin shine babban nasaran da na san na samu. Kuma baya ga nan, ko ba kuma ka yi mu'amala da mutane daban-daban, shi ma ba ƙaramin arziki ba ne ba. Ka san mutane, mutane sun san ka. Da yawan mutane ma ni ba su san sunana Usman ba. They only know Pinnacle, Pinnacle, Pinnacle. So da yawa zan je wuri, wani zai ce Pinnacle, ban ma san shi ba. Sai daga baya sai a ce ma ai na taɓa masa aiki ko wani abu haka. So babban abin dai shine wani ya ci a ƙarƙashin ka. Alhamdulillah. Ni mutum ne mai karance-karance, ina yawo a social media sosai. So I come across this word Pinnacle. So ina na yi studying ɗinta, na karanta ta, na duba, na gani. So shi yasa na yi choosing Pinnacle. Shine babban dalilin da yasa na zaɓi kalmar Pinnacle. So ina ba 'yan uwana matasa shawara cewa a tashi a miƙe tsaye. Duk yanda abu ya yi abu, mu tashi mu nemi na kanmu yafi. Saboda shaye-shaye da zama haka nan ba namu ba ne ba. Mu tashi da gaske. In dai har zaka ga wani ya wuce ya baka sha'awa, to idan ka karanta tarihin shi zaka ga wahalan da ya sha, ba zama yayi ba shi ma. So ina ba mutane shawara dukan mu tashi mu nemi na kanmu da kanmu. So sunana Usman Musa Sada, ni ne shugaban kamfanin Pinnacle Global Concept. Sannan za a iya samun mu a ofishinmu da ke number 23 Bayajidda Road, GRA Katsina. Za a iya samun mu a social media, a Instagram za a sami mu a Pinnacle Delivery Katsina.
Za a sami mu a Twitter, Pinnacle Delivery Service. Za a sami mu a Facebook, Pinnacle Delivery Service. Za a sami mu a TikTok, Pinnacle Delivery Service. Sannan za a iya neman mu a number waya 081 4197 2434 ko kuma 091 200 41 700. Allah shi buɗa mana sosai, Allah shi ba mu zaman lafiya da aminci, Allah ya yalwata mana arzikin mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.